Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Ruƙoƙi wallafar Firdausu Musa Freedom. A sanye Abdallah ke kallon Queen Bee yayin da maganganunta suka yi matuƙar tasiri a ransa. Domin kuwa gaskiya ta faɗa. Duk wanda ya riƙe sallah komai na zuwar masa da sauƙi, haka kuma kamar yadda Ammi ta faɗa a baya, idan ba aure ya ƙara ba Hanan ba za ta sauya ba, ba zai taɓa sanin daɗin aure ba. Ya ja numfashi yana kallonta, tare da kai ta matsayin da bata cancanta a cikin zuciyarsa ba. Take ji yana kwaɗayin kasancewa da ita a ƙarƙashin inuwa ɗaya. Queen Bee kam tana lura da yanayinsa ta gefen ido. Ta murmusa lokacin da ta juyo ta kuma kwantar da murya ta ce, "Yallaɓai, za a samu Alƙur'ani a cikin gidan nan kuwa?" Miƙewa ya sanye ya shiga ɗaki ya ɗauko mata yana jinjina al'amarinta. Shi kam tun da yake da Hanan bai taɓa ganin ta ɗauki Alƙur'ani ba. Ya dawo ya zauna tare da ƙurawa ƙofar ɗakin da take ciki ido, yana ƙiyasta abubuwa da yawa a cikin ransa. A hankali kuma maganganun Ammi suka dawo masa lokacin da ta ce ƙarin aure shine maganin rabin matsalolinka. Ya limshe ido, a da bai da sha'awar mace guda biyu, a yanzu kuma sai yake jin yana buƙatar haka. Ita kuwa Queen Bee gefen gado ta samu ta zauna tana jin burinta ya kusan cika. A lokaci guda jikinta yi sanyi da ta tuna da sau ɗaya kacal aka yi amfani da maganin nan, kuma a ƙa'ida sau uku ne za a yi amfani da shi. To wane ne zai cika mata sauran kwanakin? Gashi idan kuma ba a yi ba ya tashi a banza. Ta rintsa idanuwanta tana hura hanci. Ba ta da zaɓi da ya wuce waccan sakarar ta dawo ta ƙarasa shi. Dole ma ta san yadda za ta yi ta dawo gidan nan. Ta ɗauko waya ta kira ta. "Antina, na zo gidan ba kya nan," ta faɗa bayan Hanan ta ɗauki wayar. Hanan ta ce, "Ina gidanmu, zan miki kwatance sai ki zo nan." "Lafiya? Na ga yallaɓai ma ransa a ɓace." "Na yi yaji ne," ta faɗa kai tsaye. Queen Bee ta sassauta murya ta ce, "Haba anti, wani irin yaji kuma bayan kina gab da gaci, kuma dama Classic suna yaji ne?" Hanan ta ce, "I have no choice ne, ya min abin da ban taɓa zato ba. Anya maganin nan na aiki kuwa Asi? Saboda kafin maganin Abdullah ya fi ganin mutunci na wallahi, ya fi so na, amma da na fara sai na ga ya canja. Kamar ma ko magana ta baya so. Duka yaushe aka yi daren bare gari ya waye, sau ɗaya fa kika yi amfani da shi, ki yi haƙuri, shi irin wannan sai a hankali yake aiki, sai ya ratsa jikin mutum tukunna, kuma dama zai canja sosai kafin ya koma yadda kike so." A hankali dai ta janyo ra'ayin Hanan ta yadda za ta dawo da ita gidan nan ta ci gaba da amfani da maganin. Sannan ta yanke wayar tana dariya kafin ta tashi ta fita tana sinne kai ƙasa kamar mumina, ta yi masa ban kwana ta tafi. Kamar ya ce ta tsaya domin bai gaji da jin aman muryarta ba, sai dai ba shi da dalilin yin hakan. Haka lambar wayar ta ma ba shi da hujjar karɓa. Sai ya ciro 20,000 ya bata ya ce wai ta hau mota. Ta karɓa ta duka har ƙasa tana sharara wa iyayensa albarka da addu'a. Saɓanin Hanan da idan ya bata abu bata godiya, sai ma ta riƙa nunawa wai dole ne ya yi mata. A hankali ya ce, "Kyawun ɗan maciji." Ya miƙe zai shiga ɗaki ya ji wayarsa na vibrating, ya fito da ita tare ɗan jan tsaki ganin sweet pie a saman screen ɗin. Shi fa ko muryar ta baya son ji, don haka har wayar ta yanke bai ɗauka ba. Sai ma canja mata suna da yayi zuwa Hanne, yana dai ji shine sunan da Jamilu ya saka mata ko? Can kuma sai ga kiran Dad, wannan ko babu komai ya haife shi, don haka ya ɗaga kiran haɗi da sallama. Dad bai amsa sallama ba, cikin masifa ya soma faɗin, "Ashe ba ka da tunani da hankalin zuwa bikon matarka Abdullahi, ashe duk yadda na kai ga tunanin kai banza ne ka wuce haka? To ina so yanzu ka taso uwarka gaba ku zo bikon Hanan." "Akan me zan zo biko Daddy? Yanda ta tafi ai haka za ta dawo idan tana so." Daddy ya harzuka ya ce, "Haka ne kuma dan uwarka, kuma ga mu nan a hanya zan maido da ita. Abdullahi, idan ka cika ɗan iska ne kai, ka jira zuwa na. Har ni zaka faɗa wa ba za ka zo bikon iyata ba baki da baki? To kar Allah ya sa ka zo, ni zan dawo da abata." Abdullahi ya yanke wayarsa, shi kan ba zai jira zuwansa ba domin ba zai iya ɗaukar kayan takaici ba. Don haka ya ɗauki makullan motarsa ya bar gidan, kai tsaye gidan su Mahmud ya nufa, wanda yake abokinsa ne tun na yaranta, domin ya samu ya huta. Da yake Mahmud ɗin bai da aure, kuma bai dawo gidan ba sai washe gari. Kamar yadda ya yi tunanin tashin hankali haka ya iske wajen Hanan, ya tura ƙofa ya shiga ɗauke da sallama. Tana kwance ta ci uban kwalliya riga da wando, a ido kam ta yi masa kyau, sai dai a zuciyarsa ba ta kai cancan ba. Kuma ma so yake ya nuna mata kuskurenta, ya ɗauke kai kamar bai ganta ba. Ta zabura ta sha gabansa cike da masifa tana faɗin, "Kai har ka isa ka wulaƙanta ni? Wane ne kai? Wallahi." Katse ta da faɗin, "Ba ni guri in wuce malama."
Ba zan matsa ba, kai yanda za ka yi. Kai bari fa ka ji, taimakon ka nake yi da nake auren ka wallahi. Wallahi lazim na fi ƙarfin ma'aikacin banki. Ka kalle ni da kyau, matar gwamna ce ni, don haka baka isa ka wulaƙanta ni ba. A tunaninta zai zube kamar yadda yake yi a da idan ta yi wannan furucin ya bata haƙuri tare da ƙara koɗa ta da kyau. Sannan kuma Asi ta bata magani ta turara, wai zai ƙara lallaɓa ta, sai dai munafukar ƙarya ta yi mata, maganin da zai ji haushinta ne kawai ta bata. Hanan kuwa sai ta ga saɓanin haka, domin siririn tsaki ya ja yana ƙoƙarin ture ta ya wuce. Kan uban can, rashin mutuncin naka har ya kai ka ture na Abdallah. Saƙo ne ya shigo wayarsa, ya ciro ta aljihu ya duba, saboda akwai abin da yake tsammani. Ta fusge wayar ta naka ta da ƙasa, da alamu sai ta nuna masa asalin kalarta. Screen ɗin wayar ne ya tarwatse. Ta ƙara ɗauka ta buga ta da ƙasa tana huci, a take wayar ta dagargaje yadda ba za ta moru ba. Wani uban mari ya kashe ta da shi dama da hagu, ta fashe da kuka tare da cakumar wayar rigarsa tana faɗin, "Ni kamara shege ɗan iska, to wallahi na gama zama da kai, idan kai ɗan halas ne ka sake ni yanzun nan." Ya fincike wuyansa ya jefar da ita gefe yana huci, ta ƙara auna masa zagi tana faɗin, "Wallahi sai ka sake ni Abdullah." Ya ce, "Je ki gidanku, ba zan sake ki ba har sai na yi shawara da Ammi, yanda muka yanke zan aiko miki da takardarki." Kukanta ne ya tsaya cak, shin da gaske zai iya sakinta kenan? Ko a mafarki ba ta taɓa tsammanin hakan ba. Ta yi kasake tana kallonsa, kafin ta rarumi wayarta ta danna kiran Daddy ta fashe da kuka. A fusace Abdullah ya bar gidan ya nufi gidan Ammi. Daga yadda ta ga ya shigo ta tabbatar babu lafiya. Ta kalli Unda da ke gefenta ta ce, "Ga bijimin nan." Zaman dirshan ya yi a gabanta yana faɗin, "Ammi, I decided na ƙara aure." Da mamaki ta kalle shi, sannan ta kalli Unda da ta zuba masa idanu tana jiran ya gama ta yi nata sharhin, ta ce, "Tashi ki koma ɗaki. Ammi, har yanzu baki faɗa min yadda kuke da wannan bijimin ba, ɗan kishiyarki ne?" Na ce ki koma ɗaki ko za mu yi magana ne da shi. Ta miƙe sumi-sumi tana faɗin, "Na biyo ki bashi Ammi." Sai da Unda ta bar gurin sannan Ammi ta maido hankalinta gare shi tana tambayar, "Me ake ciki? Menene ya faru?" A hankali ya ce, "Bakin ce na ƙara aure ba, to na yadda zan ƙara. Na gaji da halin Hanan, kawai zan sake ta. Bata san menene aure ba wallahi." "Hanan dai da kake so?" Ammi ta tambaya. Ya gyaɗa kai, ta girgiza kai ta ce, "Ni ban yadda ka sake ta ba, domin Allah da ya halasta saki ya kyamace shi. Idan aure zaka ƙara, alhamdulillahi Abdullah, kai kanka zaka fi samun nutsuwa, kuma ni ma hankali na zai fi kwanciya. Dama akwai yarinyar da na yaba da hankalinta, mai tarbiyya da biyayya, to shine." Katse shi Ammi ta yi tare da jefa masa wani mummunan kallo ta ce, "Za ka ƙara kenan, ‘yar gidan wace ce?" Abdullah, idan gida bai ƙoshi ba, ba a kaiwa dawa. Ina da ɗiya wacce na san asalinta da ɗabi'unta, wacce tun fil azal na yi maka kwaɗayin aurenta. Katse ta yi da faɗin, "Ammi, wace ce kuma?" Kai tsaye ta ce, "Fatima." Kallon ta yi da sauri yana tambayar, "Wai Fati, waccan yarinyar wadda na sani ɗiyar kawo Ali?" Ta ce, "Ƙwarai kuwa." Ya ce, "Haba Ammi, zaren ai ba kalar yadin ba ne. Ta yaya zan auri waccan bagidajiyar in kai ta gidana? Me ta sani? Ina ta je? Ammi, a matsayin yar uwa nake kallon ta wallahi. Yarinyar da ko boko bata yi ba." A'a Ammi, ina da Sa'asiyatu. Sau biyu kaɗai na ganta, ina jin ta fiye da Hanan, tana da qualities fiye da Fati, zan je na binciko gidansu, na san zaki yi alfahari da ita. Abdullahi ta kira sunansa kai tsaye, ya ce, "Na'am Ammi." "Fatima nake so ka aura." "Ammi, ki haƙuri don Allah, ina son Asiyatu." Unda da ke tsaye bakin ƙofa ta faɗo falon tana faɗin, "Kan ubancan, yayar tawa ce baka so? To shi yadin wane kala ne, shi ma zaren wane kala ne? A haɗe su a cakuɗe mana sai a yi combination. Shin wai ma Ammi, wane ne ya faɗa miki yayata ta rasa masoya ne da kika kasa ta a faranti kina talla?" Cike da takaici ya kalli Unda ya ce, "Kin gaba waɗannan abin ne?" Kallon da Ammi ta yi masa ne yasa ya yi shiru. Yayin da Unda ta koma ɗaki da gudu tana faɗin, "Dan Allah Ammi ki yi haƙuri, ba zan sake ba. Ji na yi ana kasa yayata, kuma a radon Allah wannan bijimin cutar ta zai yi. A gaban ki jan ƙosai ta narka ma yayata mari amma ta kasa ramawa. To ina ga kin kai ta gidansu, sai dai idan mu duka zaki haɗa ki aura masa, mu haɗa kai mu dinga cin malafar ubansu." A can ƙauye kuma Baba Medde sun samu sauƙi daidai gwargwado, sannan masu garkuwa da mutane ba su zo ɗaukar Unda ba kamar yadda suka faɗa. Kuma ya san hakan ba zai rasa nasaba da munafikin cikinsu ne ya sanar da su ba ta ƙauyen ba. Saboda duk wani motsi na ƙauyen a hannunsu yake, yanzu har ta kai ga sun daina shigowa ɗaukar mutane sosai, sai dai su aiko a haɗa musu kuɗi a kai musu. Idan kuma ba a kai ba, sai su shigo su kashe na kashewa su kora sauran. Sannan yana waya da 'ya'yansa lokaci zuwa lokaci, ya kuma fahimci suna cikin kwanciyar hankali. Yanzu matsalarsa ta ƙauyen ce, duk da jama'a na ta gudun hijira, amma akwai masu kafiya da suka gwammace su mutu a cikin ƙauyen. Iya kam ana ta cin duniya da tsinke.
Yayin da take da kaso 10 ga duk wani mutumin da aka ɗauke a ƙauyen. Sannan ta saki jiki zaman siriras da Baba Maɗe tunda babu Dada, babu Ungu, babu Unda, daga shi sai ita. Hakan ya sa lokacin da su Tsidu suka ce za su zo idan babu Unda su kashe Baba Maɗe, ta hana su dan tana son sa sosai. Dama su Unda ne damuwarta, to yanzu babu su, daga shi sai ita a gida, sai dai bata daina cinne ba a ƙauyen har yanzu. Sai iya aka ci jan baki da gazar, aka baɗe hammata da toka, sannan aka fesa matan arewa. Aka ɗauki 'yar China da ke cike da farfesun nama aka tafi ɗakin Baba Maɗe, aka je masa ana washe baki. "Ina muka samu nama, Hanne?" Cewar Baba Maɗe. Ta rangwaɗa kai ta ce, "Mutum da kuɗinsa sai abin da ya ga dama ai." Cike da tuhuma yake kallonta, a iya saninsa ba ta sayar da komai sai daddawa da kuka. Amma hidimar da take yi ta fita wani mai katon shago. In dai bai manta ba, tun da su Unda suka tafi kullum sai ta dafa nama a cikin gidan nan. Sannan shinkafa ma 'yar gwamnati take siyowa, ko ya ba ta hatsi ta dafa sai ta ce wai ta cika ta canja saboda ba shi da lafiya yana buƙatar daɗi. Shi da yake ma ba cika ci yayi ba, ya fi gane ya sha fararsa kawai. Ya ce, "Hanne, ki ji tsoron Allah ki faɗa min ina kike samun kuɗi. Allah ya sani duk da ni ke zaune da ke babu haƙƙinki da ban tsare ba." Iya ta rabka salati tana faɗin, "Na shiga uku malam, to me kake nufi? Shikenan mace ba za ta yi wa miji bajinta ba sai ya tuhume ta? Kai dai ka ci daɗi kawai ka rintsa idanuwanka." Girgiza kai yayi ce, "Ba zan iya cin abin da ban san daga inda yake ba. Abin da ban sani ba haramun ne ko kuwa halas ne?" Taɓe baki ta yi. Ta ce, "Ina maganar halak a nan gurin, ai yanzu duniya ta canja, komai ya shigo ta dafe. Yoban da abin malam da bai iya cin arziki ba, ba sai ya kwantar da kai ba ya sha kallo, yadda take son sa kuma suke so su kaɗai ɗin nan, a radon Allah za ta iya ɗaukar ɗawainiyarsa har su mutu, su ci mai daɗi su sha mai daɗi, su yi bacci har da saleɓa ko ƙuda ba zai gifta musu ba. "Kwashe kayanki," ya katse mata tunani. Iya ta langwaɓe kai tana ƙoƙarin matso kwallar ƙarya ta ce, "Haba malam, yanzu duk wannan tashi faɗin ban burge ka ba?" "Baki burge ni ba Hanne, muddin ba zan san daga ina kuɗin nan ke fitowa ba. A iya sani na ba kya sata ba kya maita, to a ina kike samun kuɗi?" Bimbinin malam fa ya fara yawa. Kullum cikin tuhumar ta yake, dole ne ta canja taku domin ta ɓoye kuɗinta, ko dai ta tsallaka makwabtan ƙauyuka ta siyi gonaki ko kuma ta siyi shanu. Ta girgiza kai ta ce, "To idan labari ya zo masa fa?" Abin da kawai ya fi ta daina karɓar kuɗin baki ɗaya, ta bar su a gurin su Tsidu yanda suke da shanu, ita ma sai a siya mata su kiwata mata a can. Idan ya kai yanda take so sai ta sayi babban abu ta ajiye. Ta san dai dole Baba Maɗe zai riga ta rasuwa tunda ya girme ta. Daga nan sai ta koma birni ta sayi gida ta canja sabuwar rayuwa. Ko babu komai za ta mutu a cikin jin daɗi. Ta ɗauki 'yar Chinan ta ta fita daga ɗakin, ta san ko za ta yi masa sujada ba zai ci ba, don haka ta shige ɗaki ta tankwashe ƙafa ta somace hankalinta kwance, don ita haram ba ta ɗauke ta a matsayin komai ba. A can birni kuwa duk wannan abin da ake unguna gidan sista ba ta san da labarin ba, sai da ta dawo da daddare sun kwanta Unda take tambayar ta, "Yaya, daga shekara nawa mace take yin kwantayi?" Ungu ta ce, "Unda, ai mace ba ta yin kwantai kwata-kwata." "To a radin Allah tana yi, ke ba ga cikin yi kwantai ba?" Ta kafe ta da idanu kamar wacce ta yi ƙarya. "Ni, wane ne ya faɗa miki na yi kwantai?" Tsam Unda ta tashi zaune ta lankwashe ƙafafu bisa gado ta ci gaba da faɗin, "Idan baki yi kwantai ba, ta yaya za a yi tallanki ga wannan bijimin? Shi yasa tun muna gida na ba da ke, amma kika faɗan ƙasa a ido. Gashi nan yanzu waccan ammin tana ta cinna ki ana ba a so, a radin Allah abin nan yayi min zafi." Ita ma tashi ta yi zaune tana murmushi tare da kamo hannun Unda ta ce, "Ammi ce ta ce ta bashi ni?" "Eh wallahi, yanayinta ne ya canja." Cike da kunya haɗi da rawar murya ta ce, "Shi kuma sai ya ce mata mai ƙanwata?" Unda ta watsa wata harara da ƙarfi take faɗin, "To lallacewa ya baya son ki kike murmushi." Unda ta ƙara murmusawa tare da limshe ido, wasu ƙananan hawaye ne suka biyo kumatunta, ta saka babban yatsa ta ɗauke su. Ta kama kafaɗar Unda tana faɗin, "Amma Ammi ai tana so na ko, ni ma ina son wannan bajimin ƙanwata, sanda nake masa ya ishe mu rayuwa. Kin san me yasa naki kula kowa a ƙauyen mu? Ina son yaya Abdallah tun lokacin da Baba Maɗa ke aiko ni." Unda ta waro ido waje tare da dafe baki cikin ƙaraji ta ce, "An shiga uku yaya." A ɗaya ɓangaren kuwa lokacin da su Daɗi suka zo gidan ba samu Abdallah ba, sai Daɗi ya ce su zauna a gidan har ya dawo ya same su, amma Momi ta ƙi saboda wani lokacin ma ta fi shi hankali. Sai cewa ta yi su dai tafi da Hanan ɗin kawai, idan ya zo ya gabata nan ai dole ya bi ta.
Hanan ta girgiza kai alamun a'a, don ta fahimci akwai sauyi sosai a tattare da Abdallah. Kuma muddin ta taka kafar da ta bar gidansa, abu ne mai wahalar gaske ya neme ta. Kwata-kwata lamuransa sun canja, kamar ba Abdallah da ta sani ba, wanda bai iya ɗaga mata murya ba daidai da sakan ɗaya, wanda ke tattalinta yana ririta ta kamar jinjira. Abdullah da komai shine ke mata, ita kam ta fara tsorata da al'amarinsa. Haka su Daɗi suka tafi suka barta. Shi kam da za ta biye masa da yaji ta ƙara, ta yanda dole Abdullah ya je biko, idan kuma bai je ba sai ya je har gidan iyayensa ya ci mutuncinsu, ya nuna musu darajar diyarsa, amma duk da haka babu komai, ya ɗauki alwashin ko a hanya ya gamu da shi sai ya tata masa rashin arziki. Bayan sun tafi ne ta kira Queen Bee saboda ba ta da wata aminiya sama da ita. Bata fi awa ɗaya ba sai ga ta shigo gidan. Hanan ta rungume ta tana kuka tana faɗin, "Abdallah ya canja, wallahi tsoro nake ji kar na rasa shi." Ita ma kamar ta yi kukan ta shashshaƙe murya ta soma lallashinta. "Haba anti, don Allah ki daina kuka mana, ni ma sai ki sa ni, ki bi komai a hankali kin ji? Abin da nake son yi kenan yanzu, ki bani shawara Asiya, ba na so na rasa Abdallah, wallahi ke kaɗai na yadda da ke." Hanan ta faɗa bayan ta goge hawayenta. Queen Bee ta ce, "Ina maganin da na baki?" "Yana nan." "Good, yanzu ki lallaɓa shi ki bashi haƙuri, ki samu ya ida shan na kwana ukun nan, daga nan kin sallame shi." Hanan ta gyaɗa kai, sai take jin duk duniya ba ta da tamkar Queen Bee. Mutane na cewa social media ba abin yadda ba ce, ashe ƙarya ne. Tun da gashi ta haɗa ta da ‘yar uwa mai taimakonta, sai take addu'ar Allah ya nuna mata ranar bikinta, ta gwangwaje ta da abin da bata taɓa tsammani ba. Queen Bee ta katse ta da faɗin, "Anti, shikenan in tafi ko?" Girgiza mata kai ta yi, tana buƙatar ta tsaya ta taimake ta, saboda wannan ne karo na farko da za ta ba da haƙuri, ya kamata ta haɗa masa abu very special. A sanye ta ce, "A'a, kin iya girki?" "Sosai ma, me kike so a girka?" "Something very sweet wanda zai ɗauki hankalinsa ya mance da komai." Ta ce, "Ok, ina tunanin mu yi dambun shinkafa da kuma gasasshen kifi, sai kuma a yi kunun aya da ya isa haka. Bari in baki kuɗi ki je kasuwa ki samu dakakkiyar shinkafar. Mu nan normal gare mu, sannan kuma ki siyo catfish." Dakakkiyar shinkafa kuma, Queen Bee ta maimaita a ranta. Tabɗijan, wato ma bata san shinkafar ake ɗiba a kai ɓarji ba? Har wani dakakkiyar shinkafa ake siyarwa a kasuwa, za ta gane kwaranta ne. Tana zaune sai ga Hanan ta fito da 'yan 500 biyar, ta zauna a gefenta tana tambayar kamar nawa ne za ta isa dambun. Wane kala za a siyo? Kin san dakakkiyar shinkafa ma hawa-hawa ce. Akwai foreign wacce ke zuwa daga London, ta fi daɗi, akwai kuma 'yar kwatano, sannan kuma akwai 'yar gida. Hanan ta ce, "Foreign ɗin nawa ce?" Duk gwangwaninta ya kai 2,500, guda 10 zai isa a wadace. Suka yi lissafi, ta bata ₦26,000 kuɗin dakakkiyar shinkafa, sai 10,000 na catfish, sai 4,000 na daidaita. A Napep Asi ta sha dariya ita kaɗai. Lallai Hanan sakarya ce fiye da zatanta. Da tunani fararen ta ta sauka kasuwa, ta shiga wani shago ta siyo shinkafa kwano ɗaya. Sannan ta shiga inda ake saida atamfa, ta roƙi irin ledar nan da suke saka atamfa a ciki. Ta wuce ta sai catfish na 3,000. Sannan ta shiga unguwar bayan kasuwar ta samu gidan da ake markaɗe, ta bayar aka barza mata. Ta juye a ledar atamfa, ta manne da gam ɗin jiki ta fito. Ko da ta isa gidan sai ta ce wa Hanan ai ta ma samu ragi, an ba ta gwangwani 15 akan 25,000. Mai shagon ɗan garin su ne. Ta ɗauki 1,000 ta miƙa wa Hanan, wai ragin da aka yi kenan. Hanan ta murmusa ta ce, "Asifa akwai amana, yanzu idan wani ne ba ma za ta san an rage ba, bare har a ba ta canji." Ta ture hannunta ta ce, "Ki riƙe naki ne ai, na gode antina." Ta miƙe ta shiga kicin ɗin ta fara aikin dambu. Hanan na falo ta ɗauki wayarta ta je status ta saka hoton Queen Bee, sannan ta rubuta "Sister from another mom." Cikin abin da bai wuce awa 2 ba gidan ya ɗauki ƙamshi. Da yake suna da shukar zogale a bayan gida, sai ta zagaya ta ɗiba ta yi amfani da shi, ta gama komai ta kai ta jera musu a dining, sannan ta dawo gurin Hanan ta sanar da ita an gama. Suka je tare ta buɗe ko ina tana ta saka wa Queen Bee albarka, ta roƙe ta ta zauna sai gobe za ta tafi, saboda idan ma da matsala ita ce za ta ba ta shawara. Queen Bee ta amsa da to, ita fa abin da take nema kenan, ta samu kusanci da Abdallah sosai. Saboda ko maganin idan yana ganin ta zai fi yin aiki yadda ya kamata. Sannan tana son zama da Hanan ta yadda za ta fahimci gazawarta da rauninta a gurin miji, wanda hakan zai taimaka mata sosai wajen amfani da su ta mallaki Abdallah. Saboda shi asiri lokaci gare shi, kisa da munafunci kuma sai dai idan alƙadarin mai shine ya karye. Ta sa kai ta shige ɗakin da take tunanin mallakinta ne a nan gaba. Duk da dai ya yi mata kaɗan kuma bai kai na Hanan ba, ko da yake ta ga wani ɗakin da ke kallon na Hanan. Hatta ƙyaurensu iri ɗaya ne, wataƙila shi ne nata. Sai da ta zauna a gefen gado sannan ta kira mamanta ta faɗa mata ba yau za ta dawo ba sai gobe.
Cikin halin ko in kula maman nata ta ce, "Babu damuwa, Allah ya kai mu, don Allah idan za ta dawo gobe ta taho mata da tsire." Ta amsa da to, sannan ta yanke wayar. Asiya irin waɗannan yaran nan ne 'ya'yan talakawa waɗanda suka fi ƙarfin iyayensu. Ko da yake ita lokacin da ta fara zama budurwa ubanta na bakin ƙoƙarinsa wajen tarbiyyantar da ita. Amma da taimakon uwarta ta fanɗare, ita uwar na ganin 'ya mace a matsayin jari, sannan kwaɓar da uban ke mata a matsayin takura. Don haka suka haɗa ƙarfi da ƙarfi suka kai uban ga boka domin a kulle masa baki ya daina yi mata faɗa. Wani sa'in ma a gabansa za a zo ɗaukar ta a mota. Ta matsa har kusa da shi ta ce, "Baba, yau ba a gida zan kwana ba, don haka ku kulle ƙofa." Sai dai uban ya ce, "To Asiya, mu kwana lafiya." Ƙarshe idan abin ya yi masa yawa ya shiga ɗaki ya yi kuka, kuma ba zai iya yi mata magana ba. Kunbi na zaune bayan salar isha'i ta ji shigowar motar Abdallah, ta miƙe ta ɗaga labule tana leƙensa daga inda take, ta matse baki ta sumbace shi. Tana faɗin, "My future hubby, Teddyn antina, am eager mu yi aure na fara tara maka lafiyayyen ɗiya masu kama da kai." Ta koma ta kife bisa gadon tana rungume da filo. Ita kam Hanan ana zaune a falo an ci kwalliya, sai zabga kamshin turare take yi mai sanyin kamshi. Ya turo ƙofar ya shigo, gabansa na faɗuwa. Ya san Hanan na gidan bata tafi ba, ko masifa zai taras daga gare ta. Shi kam har ga Allah baya buƙatar ƙarin cece kuce. Yana son ya kwanta ya huta wa ransa. Bai yi tsammani ba sai ya ji an rungume shi ta baya ana faɗin, "Teddy na, zo mu shirya." Ɗan tsayawa ya yi, ita ce ɗin dai ba gizo ba ne domin ta ci ado kalar wanda yake so na ƙananan kaya. Babu laifi har yanzu yana son kyawu saboda ya zame masa ɗabi'a. Ya ɗan murmusa tare da zama a hannun kujera yana kallon ta. Ta kwanto da kanta bisa kafaɗarsa cikin taushin murya ta ce, "Na yi laifi, ba kuma zan ƙara ba. Please forgive me, love of my life." Limshe ido yayi yana jin kamar ba Hanan ɗinsa ba, wacce kalmar sorry ke wuyar fita daga kyakkyawan bakinta. Ya kamo hannunta ya dawo da ita gabansa, ya zaunar da ita bisa cinyarsa tare da zagaye ta. A cikin kunnensa Hanan ta raɗa masa cewa abin da na yi ba daidai ba ne, please forgive me and forget. Shi dama ba bakon zafi ba ne, mutum ne mai yawan yafiya da sauran manta abu, ba ma kamar idan aka ba shi haƙuri sai ya ji zuciyarsa ta yi sanyi komai girman laifin da aka aikata masa. A hankali ya kwantar da kansa a jikinta yana faɗin, "It's okay, ka tabbata?" Ya gyaɗa mata kai. Kwantowa ta yi jikinsa cike da kewarsa tana shashafa jikinsa, shi ma haka take a gare shi, ya yi mugun kewarta. Don haka ya fara shinshinarta. A take suka mantar da juna ɓacin ransu suka fuskanci rayuwar da ke cike da jin daɗi. Kunbi da ke tsaye jikin labule tana leƙen su ta yi baya taga-taga za ta faɗi lokacin da ta tsinci hannun Abdallah a jikin Hanan. Wani irin azababben kishi ne ya tarnaƙe ta yayin da wani duhu ya mamaye idanuwanta. Ji take yi kamar ta je ta fusgo Hanan daga jikinsa, da ƙyar ta iya kontrolin kanta. Ta ja jiki ta koma cikin ɗakin. Tana jin zuciyarta kamar za ta faso ƙirjinta ta fito. Ita dama naturally haka take, akwai ta da masifar kishi. Domin ko mutunci take da mutum ta tsani ta ga yana magana da wani. Da ƙyar ta samu hawaye suka fito daga idanuwanta sannan ta samu sauƙi. Sun kusan minti 30 a haka yayin da yake sauke mata wasu irin kisses masu ruɗe ƙwaƙwalwa. Sannan ta sauka daga jikinsa ta koma jikin kujera tana sauke numfashi. Cikin wani irin murya ta ce, "I miss you, my teddy." Ya ce, "Miss you too." Ta ja hannunsa tana faɗin, "Zo ka ga abin da babe ta haɗa maka." Ya bi ta yana murmushi har suka isa dining. Ta buɗe masa abincin da Queen Bee ta girka tana kallon yanayinsa. Baki ya buɗe yana faɗin, "Wow, my favorite, babe, ina kika samo duka wannan?" Ta juya idanu tare da rausayar da kai sannan ta ce, "Ni na haɗa da kaina." "Da gaske?" Ya faɗa cikin mamaki. Ta gyaɗa kai tana murmushi, ta ɗebo dambun a spoon ya buɗe baki ta zuba masa. Wani irin daɗi ne ya ratsa shi, dambun ya yi matuƙar haɗuwa. Ya limshe ido yana tantamar anya ita ce ta girka kuwa? To idan haka ne dama ta iya girki, wulaƙanci ne kawai ke hana ta yi masa? Anyway, ya ja kujera ya zauna tare da janyo plate ya soma cin abincin. "Na ɗauka wanka za ka yi tukunna," ta tambaya ganin har wani kyarma yake yi. Ya girgiza kai yana faɗin, "Bar ni dai na fara cin wannan haɗaɗɗen abincin. Teddy sai ka ce zai gudu." Ya ce, "To wa ya sani, I feel like kamar a mafarki ina tashi zan rasa. So bar ni kawai in ci ko dai a mafarki ne." Kyalkyalewa ta yi da dariya tana faɗin, "Idan kana so zan yi maka shi a kullum." Ya jefa mata hararar wasa, kamar gaske. "Yanzu ma ɗin neman shiri ne yasa kika yi. Allah idan har kin iya wannan ba kya mun gaskiya, kin daɗe kina cutata da wannan muguwar mandi ɗin." Yar dariya ta ce, "Whatever dai, ai na burge ka. Kaga, let me take a shower." Ya ce, "Okay." Ta wuce tana rangwada. Duk wannan abun akan idon Queen Bee yake faruwa. Dama akwai ta da asirin laɓe.
Wacce tun tana ƙarama ko uwarta ta ga ta shiga ɗakin babanta sai ta bi ta ta leƙa. Don haka tana ganin Hanan ta shiga ɗakin su, ta yi karab ta gyara zaman rigarta, ta sanya gyale, ta fito tana sinne kai da carbi a hannunta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.